'Yan bindiga sun kashe basarake tare da sace matarsa a Kwara. Mata sun gudanar da zanga-zanga kan tashin farashin fulawa a Kano. Wasu 'yan bindiga takwas sun shiga hannu a jihar Kaduna. Mali ta dakatar da tashar talabijin ta Faransa kan zargin ingiza ta'addanci. An yankewa shugaban jam'iyyar Ennahda hukuncin shekaru 3 a gidan yari.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. Da fatan an yi Juma'a lafiya. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Wasu 'yan bindiga sun kai farmaki a fadar Olukoro na Koro da ke ƙaramar hukumar Ekiti a jihar Kwara a Najeriya, inda suka kashe basaraken al'ummar yankin Janar Segun Aremu mai ritaya. 'Yan bindigar sun kuma yi garkuwa da matar sarkin da wasu mutane biyu. Lamarin dai ya faru ne a jiya Alhamis a daidai lokacin da ake jimamin kashe wasu sarakunan biyu da kuma sace ɗaliban makaranta da malamansu a jihar Ekiti. Matsalar tsaro a Najeriya na ƙara ta'azzara shekaru da dama, inda gungun 'yan bindiga ke kaiwa matafiya da ɗalibai hari da ma mazauna a karkara da birane a faɗin ƙasar. Mata masu sana'ar gashin gurasa a jihar Kano sun gudanar da zanga-zanga kan tsadar fulawa, inda suka ce farashin buhun fulawa yanzu ya haura naira 40,000. Lamarin ya haifar da tashin farashin gurasa, ɗaya daga cikin abincin da mutane suka fi amfani da shi a birnin na Kano. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kokawa kan tashin kayan masarufi da matsin tattalin arziki, lamarin da ake alakantawa da wasu tsare-tsare na gwamnati kamar cire tallafin man fetur. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama 'yan fashi takwas a kan babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja. Kakakin rundunar Mansur Hassan a cikin wata sanarwa da ya fitar a Kaduna, ya ce jami'an tsaron da ke sintiri a hanyar Kaduna zuwa Abuja ne suka kama su ranar 27 ga watan Janairu. Kakakin ya ƙara da cewa sun tare masu ababen hawa akan hanyar ta Kaduna zuwa Abuja. Rundunar ta ce 'yan fashin na tare da motocin ɗaukar kayan abinci da ke ɗauke da abinci a kan hanyar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Audu Ali ya yaba wa jami'an da suka kama 'yan fashin. Kazalika kwamishinan ya jaddada aniyar rundunar na kawar da masu aikata laifuka a faɗin jihar. To a ƙasashen ƙetare kuma, gwamnatin ƙasar Mali ƙarƙashin jagorancin sojan ƙasar ta bayar da umarnin cire tashar talabijin ta France 2 daga yaɗa shirye-shiryenta na tsawon watanni 4, bayan da tashar ta watsa wani labari da hukumomin ƙasar suka ɗauka a matsayin neman uzuri ga masu aikata ta'addanci. Labarin, wanda ya shafi yanayin tsaro a Mali, an watsa shi ne a ranar 20 ga watan Janairu. Hukumar kula da sadarwa ta Mali HAC ta zargi gidan tashar da ingiza aikata ta'addanci ta hanyar kwatanta ƙarfin ƙungiyoyin ta'addanci da na sojojin ƙasar. HAC ta kuma zargi tashar da gaza jin ta bakin mahukuntan Mali kafin watsa labarin da kuma mummunan keta dokar aikin jarida. Wannan dai ba shi ne mataki na farko da ƙasar Mali ta ɗauka a kan kafafen yaɗa labaran Faransa ba. Ko a shekarar 2022, gwamnatin mulkin soja ta dakatar da France 24 da Radio France International. Dangantaka dai tsakanin Mali da tsohuwar ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka wato Faransa ta taɓarɓare tun bayan da shugaban mulkin sojan ƙasar Kanar Assimi Goita ya ƙwace mulki a shekara ta 2021.
Kotun Tunusiya ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari ga Rached Ghannouchi, shugaban jam'iyyar Ennahda, watanni 10 bayan kama shi da aka yi a gidansa. Rached Ghannouchi ya kasance shugaban majalisar dokokin Tunusiya zuwa lokacin da shugaba Kais Saied ya karɓi mulki. Ana tuhumar Rached Ghannouchi da sunan jam'iyyarsa wato ana tuhumar Rached Ghannouchi da sunan jam'iyyarsa karɓar kuɗaɗe daga ƙasashe wanda ya saɓa wa dokokin ƙasar Tunusiya. 'Yan lokuta da zartar da hukuncin, jam'iyyarsa ta yi watsi da zarge-zargen. Shugaban ƙasar na gudanar da mulkinsa ba tare da nuna tausayi ba. Tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Rafik Abdessalam, ɗan ƙungiyar Ennahda kuma surukin Rached Ghannouchi, ya fuskanci irin wannan hukuncin. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mauna lafiya.